Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin tarihin Mungo Park Mabuɗin Ƙwara. Mungo Park ya ci gaba da ba da labari kamar haka. Na shiga ƙasar Bondo. Da muka tashi daga wannan gari muka ɗauki hanya cikin wani ƙungurmin daji muka kwana a ciki, gobe kuma muka sake kwana. Ran kwana na uku muka isa Tallika, gari na farko cikin ƙasar Bondo daga Wulli. Shi kuwa Tallika garin Fulani ne duka, kuma Musulmi ne. Mutanen suna da arziki, ga su dai da shanu, ga su akan karaukar fatake, suna sayar da abinci da hauren giwa. A garin akwai jakadan sarkin Bondo wanda aka ajiye musamman don karɓan kuɗin fito. A gidan sarkin na sauka, kuma tare da jakadan muka tafi Fatkonda, babban birnin ƙasar Bondo. Da muka tashi daga Tallika, ba mu yi tafiyar da tafi mil 2 ba sai faɗa ya kaure tsakanin maƙeri da ɗaya daga cikin mutanenmu. Suka yi ta yi wa juna mugun zagi mara daɗin ji. A wannan faɗa na fara gane abu ɗaya game da baƙin mutum, wato yana iya daurewa don ko ka buge shi, amma kana buɗe baki kana zaginsa ko wa kake baya ƙyale ka sai ya rama. Sau da yawa nakan ji bayi ga su a ƙangi a buge su a mangare su ba su ce komai ba, amma da ce ubangijinsu ya zagi iyayensu sai su rama. Sukan ce in za ka buge mu buge mu kawai, amma ban da zagi. Mu kwana mu tashi har muka kai wani ɗan gari a bakin Falema. Mutanen wurin masunta ne. Na tafi har bakin kogi don in ga yadda suke yin su. Na dawo masauki sai ga wani Balaraben Arewa ya ce ya zo ne ya yi mini addu'a. Ya ce in kawo farar takarda ya rubuta mini wata aya. Na ba shi 'yan warkoki ya rubuta kuma ya yi mini addu'a muka shafa. Shi wannan Balarabe sun sadu da Manjo Hunton lokacin da ya zo, har ya ce a ƙasarsu Hunton ya mutu. Na tashi garin da azahar muka dinga tafiya har kamar misalin ƙarfe 8 na dare. Kana na kai wani gari wai shi Nayemuwa. Sarkin wannan gari mutumin kirki ne ƙwarai, ya yi mana masauki mai kyau, ya ba mu sa muka yanka, ni kuma na ba shi amba da dutsen wuya. Mun shiga birnin Fatekonda ran 21 ga watan Disamba. Da yake duk Afirka babu gidan baƙi, tilas in mutum ya je baƙunta ya nemi masauki. Da shiganmu garin sai wani farken bayi ya kai mu gidansa ya saukar da mu. Jim kaɗan sai ga jakada daga fada ya ce da ni wai sarki yana son ganina yanzu yanzu, in dai ba gajiya ta yi mini yawa ne ba. Na bi jakadan muka tafi da tafinta na Johnson. Jakada yana gaba muna biye har ƙofar gari. Na ga mun fita bayan gari muka wuce gonaki muka fara shiga daji. Kai sai jikina ya fara sanyi. Na yi zaton ƙila 'yan fashi ne suka yi min tarko, ba jakadan sarki ba ne. Sai na tirje na ce da jakadan ni ba zan ɗaga ba. Sai ya nuna mini mutum a gindin wata itaciya ya ce sarki ne, al'adarsa ce da maraice ya zo bayan gari ya zauna. Al'adarsa ce da maraice ya zo bayan gari ya zauna. Haka kuma in yana son ganawa da wani babban baƙo ya ce daga shi sai ni sai tafinta na kaɗai aka yadda mu tafi inda sarki yake. Na dai daure na tafi na yi gaisuwa, sarki ya amsa da murna. Ya tambaye ni ko ina buƙatar sayan bayi ko zinariya. Na ce ni ba ciniki ya kawo ni nan ƙasar ba, zuwa na yi in ga yadda ƙasar take, in ga irin mutanen da ke cikinta da al'adarsu. Sarkin nan ana kiransa Almami, amma arne ne ba musulmi ba ne. Na kuma ji mugu ne ƙwarai domin ya cuci Manjo Hunton, ya sa aka washe shi karkaf, ko ni kuwa ban yi zaton zai ƙyale ni ba. Ganin irin duban da yake yi mini, saboda haka na tsorata ƙwarai, na kai masa gaisuwa ta akwati ɗaya na albarushi da amba da ganyen taba da laimata don in tserewa muguntarsa. Kuma da yake na tabbata za a yi cajin kayana tun kafin in zo gabansa, sai na kwashe duk kayan amfani na hankaɗa jinkar ɗakina na ɓoye. Da muka ƙare gaisawa na yi sallama na komo gari. Kashegari da safe sarki ya aika aka kira ni, da na tafi ƙofar fada aka ce in shiga. Tafinta na da yaron sarkin suka cire takalmansu bisa al'adar ƙasarsu. Da muka shiga muka sami sarkin a zaune bisa tabarma, ya sake tambaya ta dalilin wannan tafiya da nake yi. Na sake tabbatar masa cewa ba ciniki ya kawo ni ba, ganin ƙasa ya kawo ni. Ya tsaya shiru sa'an nan ya ce shi a wurinsa ba shi yiwuwa a shiga wannan haɗari don ganin ƙasa kurum. Ya ce in dai mutum ba ya yi hauka ne ba, ba zai tura kansa cikin halaka ba. Muna cikin wannan magana sai ya shiga yaba kyawun wata shuɗiyar riga da nake sanye da ita. Na ga dai yabon ya cika yawa har na gane lallai rigar yake so.
Ko da yake a cikin riguna na babu mai kyau kamar ta, amma tilas sai na cire na bashi, don kuwa in na ƙi yana iya sawa a tare ni a yi mini fashi a kanta. Ni kuma ya ba ni guzurin abinci mai yawa, ya ce in tafi gida gobe in komo. Da gari ya waye na zo sai na same shi kwance a kan gado wai ba shi da lafiya, ina so in rage masa jini. Sai na yi shirin aiki, ina ta murna don tun ran da na koyi aikin likita ban taɓa yi wa sarkin yanka magani ba sai yau. Na ce ya miƙo dantsansa, ya miƙo na ɗaure, da na ga jini ya taru sosai sai na buɗe akwatina na jawo aska. Sarki yana ganin ƙyallin aska zayau sai ya kare ya ƙwace hannunsa. Ya yi ta roƙona in bari sai da maraice, wai ya ji sauƙi ba kamar da ba. Sai da ya ga na mayar da askar sannan hankalinsa ya kwanta muka shiga taɗi. Bayan mun taɓa 'yar hira da shi sai ya ce wai matansa suna son su gan ni. Na shiga, da shiga na same su a wani babban gida wajen su 12 suka rufe ni da kallo, waɗansunsu suna taɓa jikina, waɗansunsu suna taɓa hancina. Suka ce farar fatan nan tawa ta ƙarya ce, ba haka Allah ya yi ni ba. Suka ce wai tun ina yaro ne ake tsoma ni a cikin madara, shi ya sa na yi fari haka. Hancina kuwa suka ce tun ina ƙarami uwata ke jansa, dalilin da ya sa ya yi tsawo ya yi tsini haka kenan. Tun ran da Allah ya yi ni ban taɓa ganin matan da ba su jin kunyar roƙo kamar su ba, babu abin da ba su ce in ba su ba a jikina. Hatta gashin kaina sai da wata ta roƙe ni, wai don ina da yauƙi zai yi kyan ado. Saboda haka sai na ba kowacce dutsen wuya, amma ban yarda na ba da gashin kaina ba. Sarkin kuma ya ba ni awon zinariya 5 muka yi sallama. Ƙasar Kaja'aga. Da dai na sami kaina na fice sharrin wannan mugun sarki na Fatukwanda, ko tsayawa rana ta karya ban yi ba, sai na bar garin da tsakar rana. Muna tafe har muka kawo kan iyakar ƙasar Bondu da ta Kaja'aka. Aka gaya mini wai wannan ƙasa ce mai haɗari ƙwarai ga fatake. Sai wani cikin jama'armu ya ce ya kamata mu saki hanya mu fasa ta daji, kuma dare za mu riƙa bi. Ni na kuwa ga wannan shawara mai fita ce ainun, na yadda. Saboda haka sai muka tsaya a inda muke a kan iyaka muka huta. Can da dare ya yi sosai sai muka tashi muka kimtsa kai cikin gungurmin daji. Daɗin abin dai akwai farin wata kamar rana. Ba ka jin motsin komai daga na busasshen ganye da muke takawa sai kukan namun daji. Sai kuwa kowanne jimawa ka ga kura ko damisa ko kyarkeci sun gitta. Cikinmu dai babu mai cewa ƙala ko tari mai ƙarfi ba ma yi. Haka muka kwana muna cikin wannan irin hali na fargaba har gari ya yi sha, sa'an nan muka isa wani gari wai shi Kimu. Muka sauka muka yi kalaci muka yi gaba. Wannan ƙasa ita Faransai ke kira Gallam. Wannan ƙasa ita Faransai ke kira Gallam, amma a bakin mutanenta da Kaja'aga suke kiranta. Bisa alama ƙasa ce mai lafiya, domin ba ta da zafi kamar ƙasashen bakin teku su Gambiya. Akwai tuddai da duwatsu ko'ina, ta tsakiyar ƙasar kuma kogin Senegal ya bi. Ana kiran mutanen ƙasar Sarawulli. Sarkinsu yana da iko ƙwarai, kuma mutanen suna kukan zalunce-zalunce iri-iri da ya dame su da su. Su Sarawulli babban cinikinsu shi ne fatauci, suna da ilimi mai yawa na sha'anin saye da sayarwa. Suna cinikin bayi da zinariya da Faransai, suna kuma sayar wa Ingilishi da ke zaune a Gambiya bayi da hauren giwa. An ce su masu gaskiya ne wajen ciniki, ba rikici ba kuma cin kura. In mutum ya dawo daga fatauci, 'yan uwansa da abokansa sukan taru su ga irin ribar da ya ciyo. In an ga ya zo da dukiya an san ya iya ciniki kenan, sai a maishe shi mutumin kirki a ba shi girma. Amma in kasuwa ta bashe shi bai komo gida da komai ba sai zagi da zambo, sukan ce wai wane da ya je fatauci bai komo da komai ba sai gashin kansa. Ran 24 ga watan Disamba muka isa wani ƙauye wai shi Jo'og. Muka sauka a gidan dagacin garin, ana kiran sarautarsa Duti, musulmi ne cikakke kuma karimi. Akwai mutane 2,000 a garin. Yamma da garin akwai wata 'yar ƙorama, ana yin albasa mai yawa a fadamarta. Da yamma ta yi aka ce in je in yi kallon rawa, wai al'adarsu ce in baƙo ya zo su shirya wani wasa wanda zai ba shi sha'awa. Rawar tana da ban sha'awa, kuma matan sun iya rangaji da rangwada mai kyau in suna taka rawar. Kashegari ina bacci da dare sai ga masu dawaki mutum biyar suka zo, suka ce da Duti wai Baceri, babban sarkin ƙasar Kaja'aga, ya ji wani Bature ya shigo ƙasarsa. Saboda haka ya turo su don su neme ni. Suka zo ɗakina suka kewaye ni, sai ɗaya daga cikinsu ya yi mini magana cikin harshen Mandugu, ya ce wai na shiga cikin ƙasar Kaja'aga ba tare da biyan fito ba.
Ya ce wai na shiga cikin ƙasar Kaji'aka ba tare da biyan fito ba da gaisuwar sarki. Saboda haka bisa shari'ar ƙasar yanzu duk abin da nake da shi za a karɓe, kuma ya ce sarki ya umarce su maza su tashi da ni, ma'ana garin da sarki ke zaune, in kuwa na ƙi tafiya a kan girma da arziki, an ba su umarni su kai ni ko da halin ƙaƙa. Ina rufe baki sai shauran duk suka miƙe suka ce in wuce mu tafi. Na roƙe su su bar ni in ba doki na ruwa kuma in sallami Duti mai masauƙi na. Na keɓe mai masauƙi na waje guda, na kawo 'yar kyauta na yi masa, na kuma nemi shawararsa bisa wannan al'amari. Ya ce yadda duk mutanen nan suka juya ni kada in yadda in tafi, ma'ana in tafi kurum in gaya musu cewa na san na yi laifi tun da na shiga ƙasar sarki ba tare da biyan kuɗin fito ba, amma zan biya yanzu. Ban yi haka don na raina sarkinsu ba sai don rashin sani. Sai na tafi na kawo awon zinariya 5 da sarkin Bondo ya bani na ba su, na ce su kai wa sarki. Suka karɓa amma suka ce ba su yadda ba sai sun yi cajin kayana. Nan da nan suka kwance kayan suka tona suka wargaza, babu wani abin kirki. Ashe su da zatonsu za su sami zinariya ne a ciki, da ba su samu ba suka ce ba za su bar ni kawai ba, saboda haka suka kwashe mini galibin tarkacena suka tafi. Na zama abin tausayi, na komo ba wuri ba kayan wuri. Waɗansu cikin mutanena suka karaya a zuciya, suka ce sai mu juya gida don kuwa tafiya gaba ba ta yiwuwa a wannan hali. Tafinta na Johnson ya ce ai mafarki ne in ce zan ci gaba. Na ce ni kuwa ba zan koma ba. Da gari ya waye muna son mu ci gaba amma yunwa ta ci ƙarfinmu. In na ce zan ciro kuɗi in sayi abinci za a tafi a gaya wa sarki a ce ina da kuɗi, ya aiko a washe ni. Saboda haka muka yi niyyar ɗaure yunwa har mu sami damar sayen abinci ko mu yi bara. Har muka zauna har maraice babu wanda ya sa abinci a bakinsa, yunwa ta ci har ta fita. Muna cikin zama a waje sai ga wata tsohuwar baiwa da kwando a kanta ta gaishe ni ta kuma tambaye ni ko na riga na ci abinci na na yamma. Sai na zaci ba'a take mini, saboda haka na fita sha'aninta. Amma yaro na ya gaya mata irin halin da muke ciki, ya ce sarki ya washe ni duk ba ni da ko aninin sayen abinci. Da jin haka sai tausayi ya kama ta, ta yi ta dunzo gyaɗa tana ba mu, ta wuce abinta, ko tsayawa ta ji godiyarmu ba ta yi ba. Wannan alheri ya yi min daɗi ƙwarai a zuciya, har abada kuwa ba na manta shi ba. Ba na kuwa manta mai yinsa. Wannan tsohuwar baiwa ta ba ni sha'awa, don in an dubi irin halin da take ciki da irin wuyar bautar da take sha, amma duk da haka ta san jin ƙai abin kirki ne, lallai a yaba mata. Ta san yunwa ba ta da daɗi don ita kanta ta sha ɗanɗana azabar yunwa. Bayan mun babbaka gyaɗanmu mun ci mun sha ruwa sai muka shirya, har za mu tashi sai aka ce wai wani ɗan uwan sarki wai shi Demba Sego zai zo mu gaisa. Da muka sadu da shi na kwashe masifar da nake ciki duka na faɗa masa, ya yi baƙin ciki ƙwarai da gaske, ya yi mini alƙawarin fishe ni ƙasar Kaji'aka har zuwa ƙasarsu Koson. Na yi murna, na shirya muka tashi daga Jo'ag ran 27 ga watan Disamba. Da shi da mutanensa da nawa mun kai mu 30, a haka muka yi tafiya har muka kai Sami. A nan muka kwana, kashegari da sassafe muka tashi, rana tana sunkuyawa za ta faɗi muka isa birnin Koson. Da isa Koson sai Dambasego ya nuna mini halin 'yan duniya waɗanda ba su yin komai don lada sai don la'ada. Ya ce tun da ya fishe ni daga haɗari, lalle kuwa in yi masa wani ɗan alheri in nuna godiyata. A zatona ba zai mini haka ba, ganin yadda na nuna masa wasan da sarkin Kaji'aka ya min kakaf a Jo'ag. Na dai kanne na bashi dunƙulen amba kawai da ɗaurin ganyen taba. Ya yi murna ya gode. Na tashi daga Koson sai Tisi inda uban Dambasego yake dagaci. Uban ya yi mamakin ganina ya ce tun ran da Allah ya yi shi bai taɓa ganin Nasara ba sai labari. Na gaya masa irin abin da ya kawo ni ƙasar don in ga yadda take ne kurum da yadda mutanenta suke da irin halinsu, amma bai yadda ba. A zatonsa lallai ina da wata niyya daban wadda na ɓoye. Ya ce sai in je Kunyakare in ga sarki. A Tisi ne na fara ganin ma idona irin azabar da bayi ke sha. Na ga yadda mutum ke shimfiɗa ɗan uwansa mutum yana bugu bai kula ba, kamar yana bugun icce, babu tausayin rai ba tsoron Allah. Ran 9 ga wata na ga tashin hankali, sarkin Tisi uban abokina Demba ya turo ɗan ya ce ya zo wurina in ba shi kuɗin fito, in kuma biya duk ladan ɗawainiyar da suka yi da ni. Na gaya wa Demba ba ni da komai, duk an washe ni a Ju'ag. Nan da nan sai ya sake fuska ya yi kamar da dai duniya bai ma taɓa sani na ba. Ya sa yaransa suka buɗe kayana, ya kwashi abin da ya masa daɗi, aka bar ni fimfirin babu komai kuma Ganin haka fa yarana suka tasamma yi min tawaye, don sun sani ba mu da shauran abin yi, sai ko mu yi bara kana mu sami abinci. Na yi na yi da su mu ci gaba suka ƙi, sai na yi dabara na ciro kuɗi na ce a je a sayo ƙaton rago a zo a yanka mu ci. Da ganin haka sai suka zaci akwai ni da tsimi na a ɓoye, sa'an nan suka yarda suka bi ni. Amma kafin in tashi daga Tisi, bari in faɗi wata shari'a da na ji mai ban dariya. Mutanen garin addininsu ya kasu kashi biyu, da na arna da na musulmi. Wata rana wani ɗan arna ya auri wata kyakkyawan yarinya, yana son ta ƙwarai, har dan tsananin so baya son abin da zai raba su ko da rana ɗaya. Ana nan sai yaƙi ya tashi tsakaninsu da mutanen wannan gari, sai yaron nan ya tafi wurin wani malami ya roƙe shi ya taimake shi kada a kama shi wurin yaƙi. Sai malami ya ce to kada ka riƙa kwana a gidansa. Kada ya riƙa kwana a gidansa sai bayan kwana 40. Ashe malami yana zagayawa yana kwana. Da yaro ya gane ya kai shi ƙara gun sarki, aka kira matar ta tabbatar, nan da nan aka yanke shari'a, aka hukunce malam, aka ce yaro ya zaɓa, ko dai malam ya bashi bayi biyu ko kuwa yaro ya kama malam ya zama bawansa. Amma yaron baya son ko ɗaya, ya ce shi abin da yake so shine a shimfiɗa malam a ƙofar gidan sarki a yi masa bulala. Sarki ya yadda, aka sa malam ya tuɓe sai wando, sa'an nan aka sa ya rungume wata itaciya, aka haɗa hannuwansa aka ɗaure. Wani shirgegen ƙato cikin mutanen sarki ya jawo ƙwagiri ya dinga shimfiɗa wa malam. Ji kake talau talau sai da aka yi 40 ɗaya babu. Malam sai ƙugi yana ta kwaɓin laka wuri guda. Mutanen da ke kewaye kuwa maza da mata da yara sai dariya suke yi suna yi wa malam ihu. Da yake an ce tilas sai na ga babban sarki a ƙasar Kunyakare, sai na tashi daga Tisi na nufi can. Muka iso Madina, garin ɗaya daga cikin abokan tafiyata. Da muka kusato ƙofar garin sai muka tarar da yayyensu biyu sun zo tariyarsa, ashe har sun ji na tafe, suka ɗauko maroƙi musamman daga gari don tariyar. Muka ɗunguma cikin gari tare da su, maroƙin yana nan kan gaba yana rera waƙa. Da shiga sai garin ya yi ca, mutane na duddulowa daga kowace jiha, suka bi mu har gidan su mutumin nan. Da isan mu ƙofar gida aka yi ta rusa bindiga, aka alamta sauka. Shauran 'yan uwansa da abokansa sai ihu suna tsalle saboda dawowa tasa lafiya. Ana cikin wannan murna sai ga uwa tasa ta zo don ta yi masa barka da sauka. Tsohuwa ce tukub, sai da sanda take iya tafiya kuma ba ta gani. Ta shafa fuskarsa da kansa da kuma hannunsa ta gode wa Allah da ya sa ta da ɗan nan nata tun bata mutu ba. Saduwar uwan da ɗanta ya bani tausayi ƙwarai, kuma na tabbata da baƙar fata da bature duk halittarsu guda ce, ko da yake sun bambanta a fatar jiki. Da ƙura ta kwanta aka ce mutane su zauna don mutumin nan ya faɗi labarin tafiyarsa da zai fara, ya yi wa Allah godiya saboda tafiyarsa Gambiya lafiya da komowa tasa gida lafiya. Ya kuma faɗa musu irin taimako da na yi masa, ya nuna ni a inda nake zaune a gindin wani ɗaki, duk idon mutane ya juyo kaina. Ashe waɗansunsu ma ba su lura ina wurin ba sai a lokacin saboda yawan murna. Da ganin irin fatar jikina da yawa cikin sai suka firgita, mata masu 'ya'ya kowa ta jawo ɗanta kusa da ita, da a ce na ɗan motsa sai ga kowacce ta figi ɗanta ta ruga. Sai da ƙyar sa'an nan abokin tafiyata ya ciyo kan mutanen suka yadda ni mutum ne kamar su ba aljan ba. Na kwana biyu a Madina na tashi na nufi Kunyakare inda sarkin Kosan ke zaune. Kafin in kai sai na bauɗe na tafi wani ɗan gari wai shi Sulo don in ga wani farken bayi da ake kira Salim Daukari. Shi Salim Daukari sun saba da Dr. Laile ƙwarai da gaske, har akwai dukiyarsa ta bayi biyar a hannunsa da zan taso daga Gambiya. Dr. Laile ya bani takarda in kawo wa Salim don in karɓi dukiyar nan in samu guzuri. Muka kuwa yi sa'a Salim yana gida, ya karɓe ni da murna ya yi mini kyakkyawar sauka. Amma abin mamaki shine ko sa'a biyu ban yi da shiga Sulo ba, ashe har labari ya kai kunnen sarkin Kosan a Kunyakare. Muna zaune sai ga Sambo ɗan sarkin ya ce wai ubansa ne ya aiko shi ya ji dalilin da ban tafi Kunyakare ba, na toge a Sulo. Salim Daukari ya bashi magana ya ce ya je ya gaya wa ubansa ga mu nan tafe da maraice. Rana na sunkuyawa za ta faɗi sai muka tashi har da Salim Daukari sai Kunyakare. Kafin mu isa sarki ya shiga gida ya kwanta. Saboda haka ba mu gan shi ba sai da safe Sambo Sego ya kai mu gidansa muka kwana. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan labari na tarihin Mungo Park Mabuɗin Ƙwara da muke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Mai karantowa Shuraihu Usman